Duk mai sauraren kafafen labarai zai ji shugabanni suna cewa lokacinmu ya yi ko lokacin barin ofis ɗinmu ya yi. Saboda haka wasu na cewa a yafe mu, a yafe mu, a yafe mu. Wasu kuma suna cewa a yi muna afuwa, a yi muna afuwa idan mun yi kuskure. To wai menene gaskiyar lamari? Haka ya kamata yadda suke faɗa ko ba haka ba?
اللهم ارزقنا عملا صالحا زاكيا ترضى به عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أدخلنا برحمتك في
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Markaz Masjid Ahli Madina, wanda a cikinsa kuma a kowane lokaci a irin wannan rana ta Laraba muke gabatar da darasi waton mai yanci, wato muhadara kan abin da muka ga cewa ya kamata. To yau muhadarar mu ta yau kawai tana magana ne akan barin shugabanci. Menene tsarin barin shugabanci? Haka kawai zaka ce mutane su yafe ka, su yi ma afuwa, ko akwai wani abu da shari'a ta tanada? Alhamdulillah, shari'a musulunci waye shari'a ce, duk da mutane sun kita, suna ganin kamar bata isa ba, bata kai ba, ba ta iya solving the problem, amma shari'a musulunci ta kai, ana iya komai da ita kuma tana iya yin komai, tana walwale komai na rayuwa, sawa'un tattalin arziki ne ko zamantakewa ne, ko menene, shari'a musulunci tana iya dealing da shi kuma ta kawo amicable solution to wannan issue din kowane iri. Mutane ne kawai ba su gane ba. To shari'a musulunci tana da tsare-tsarenta. Daga cikin tsare-tsare shine tuba. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha." Ya ku wanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta tsame kai, tuba ta tsalkake kai. Wato Allah yana son bawa ya tuba daga duk laifin da yake yi. Saboda haka ma ya ce: "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun." Ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala baki ɗaya kwata-kwata, duk abin da kake yi ka tuba ma Allah, ya kai mai imani ko ya kuma su imani. Allah yana son tuba. To laifi ya kasu kashi biyu. Akwai laifi tsakanin mutum da ubangijinsa, akwai laifi tsakanin mutum da sauran bayu. To shi laifin da yake tsakanin bawa da Ubangiji yana da sharuɗa guda uku. Ana tuba daga wannan laifin, kuma laifin yana da sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko shine mutum ya daina wannan laifin da yake son ya tuba daga gare shi, ya daina shi kwata-kwata, ya fita, ya cire kansa da laifin da yake yi, ya ja burki. Mana in cin amana yake, ya daina cin amana. In wani fasadi yake yi misali, to ya daina wannan fasadi. In wata ɓanna yake yi, ko zina yake yi, ko luwaɗi yake yi, to ya bari, ya tsayar da wannan abubuwa automatically, ya tuba ma Allah subhanahu wata'ala daga yau, ya ce ya bari. Na biyu, ya yi nadama daga abin da yake, ya ce: "Allah, na yi nadama. Allah, na tuba, na tuba ya Allah, ban koma, ban koma Allah, na yi kasada Allah, na yi wasa da girman ka Allah, Allah ka yafe ni." Wato yi nadama cikakkiya, bai komawa dai wannan laifin da yake yi. Ba haka ake so, bai koma wannan laifin da yake yi kwata-kwata, bai koma. Sannan na uku shine al'azm ko anniya Allah ya udu ila izam, yayi niyyar ba zai koma zuwa wannan zunubi ba ga abin da ya rage na rayuwarsa, har abada ba zai koma ba. To wannan su ne sharuɗan tuba daga kowane laifi, musamman laifin da yake tsakanin bawa da ubangijinsa. A shi kaga in shugabanni suna so, in Allah ne suka wa laifi, ba cewa suka yi wai a yafe mu ba. A'a, su tuban ma Allah subhanahu wata'ala duk abin da suke yi na laifi, tunda tuba ta zo yanzu, su tsayar da shi automatically, su bari. Sannan su yi nadama abin da suka yi, Sannan iya abin da ya rage musu, ba za su sake wannan laifin ba tsawon rayuwarsu. Abin da ake so kenan, tsawon rayuwa ba za su koma wannan laifin ba. Mun gane? To, sharaɗi na huɗu shine a yafe mu, a yi muna afuwa, nan take shigowa. Laifin da yake tsakanin mutum da bayo, ko bayo da mutum, ko mutum da mutum, to nan ne yake cewa a yi min afuwa, a yi min afuwa, a yi min afuwa. Idan kana da zalunci tsakaninka da wani, kamar yadda hadisi ya inganta a hadisin da Imamul Bukhari ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man kana lahu inda akhihi mazlamatun falyuhallilhu minha al-yawm min qabli alla yakuna dinarun wala dirham." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake da wani mazlama a wajen wani dan uwansa, yana da wani abu na laifi a wurin dan uwansa, to ya tuba mishi. Kawa wani laifi, to ka tuba. Wannan laifin kowane iri ne, kowane iri ne laifi, kowane iri. Misali, irdinsa ka taɓa ko dukiyarsa ka taɓa, wato mutuncinsa ka taɓa ko dukiyarsa, ko amanarsa ka ci, ko ha'inci ka yi masa, ko mugunta ka yi masa lokacin kana mulki, ko ƙeta ka yi masa lokacin kana mulki, to da Allah ka nemi yafiyarsa. Gaskiya ne ka nemi yafiyarsa. Amma in dukiyarsa ka taɓa, dukiyar jama'a ita maisuwa ake yi. Duk abin da yake dukiya ne ko yana komawa zuwa dukiya, to wannan maisuwa mai 'yan ƙasa kayansu ake yi. Duk wani zalunci, misali na kwangilar ƙarya ko kwangilar buge ko wani submission na ƙarya, fake submission kawai aka yi don a ci kuɗi, to wannan duk a dawo da shi. Ko wani aiki da aka shata an fara yaudarar mutane, misali an kai kawon aiki an shata ɗaya biyu sai aka kwashe kaya, to wannan duk mayar da dukiya ake, duk wannan haƙƙi mayar da shi ake. Shi ba cewa aka yi muna afuwa ba, a'a, maisuwa ake yi. Ko kuma aikin nan a tashi aikin, a ce a ci gaba da wannan aiki, aikin mutane ne, a ci gaba da yi, sai ya biya ya mayar da wannan kuɗi. To wannan shi ake yi. Ba wai kawai mutum ya furuci ya ce a yafe mini, kila na musguna ma wani ko na dole ai ka musguna ma wani, ai shugabanci ne, shugabanci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shugabanci walakanci ne kuma nadama ne, nadama ne. Sannan yaudara cikin shugabanci aibu ne babba, nakasa ne ga mutum, abin kunya ne ranar kiyama. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi Ibn Umar a ruwayar Buhari shi ma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina yawm al-qiyamah yurfa likulli ghadirin luwa faqila hazihi qudratu fulan bin fulan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah ya tara mutane ranar kiyama, to za a daga tutar zalunci a ranar kiyama, tuta ta azzalumi. Sai a ce ga tutar da wani dan wani yawa jama'arsa, talakawansa zalunci. A ranar kiyama fa idan Allah ya tara mutanen farko da mutanen ƙarshe, za a kira shi da sunansa, wani ɗan gidan wani ya yaudari talakawansa, ya ci amanarsu, ya yi musu mugunta a mulkinsa, ya yi musu ƙeta, ya yi musu ha'inci, ya yaudare su, ya karya musu duk alƙawullan da ya yi, alƙawullan kamfen bai cika ba. Haka za a tashi ana cewa hazihi qudrat fulan bin fulan, qudrat fulan bin fulan. Wannan yaudara ce ta wane dan wane dan wane, kowa ya san shi. Bayan haka a yi jahannama da shi, shikenan an kunyata shi a fagen kiyama, sannan kuma a jefa shi a wutar jahannama. To me ya riba shi? Mulkin da ya yi ya canza ma mutane, ya canza abokai, ya canza abokan shawara, ya canza komi a rayuwarsa. To lokaci yayi, wasu masu mulkin har cewa yake wai akwai wani da nije ya ce, to jama'a, lokaci na yayi, da Allah ya min afuwa, lokacin mulki na ya zo.
Da Allah ai min abu haka yake faɗi da bakinsa. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Magana banza kawai yake faɗa. A yafe ka, ka dai mayar da kayan zalunci, ka mayar duk abin da ka san na zalunci ne, ka mayar. Ka san yadda ka shiga gidan, ka san abin da ka samu na albashinka da allowances ɗinka, wannan duk daidai ne, gaskiya ne, ka kwashi abinka. Amma rashawa da hanci da maguɗi da yaudara da submission na ƙarya da alƙawullan ƙarya, a fitar da kuɗi don a ci kuɗin aiki don a ci kawai, to waɗannan kasansu, wannan ba su cikin haƙƙinka, haƙƙi ne na talakawa. To da Allah ka yi hand over duka ka mai suwa, ko ka ce a ci gaba da aiki kamin ka sauka, shi kenan kowa sai ya yafe maka. Amma haka ɗaya ka ce a yafe maka, ma'ana wayan ya ce an yafe masa, ma'ana Allah ba zai kama shi da azaba ba. Tanadin da Allah ya mishi na azaba, to tun da kai haƙƙinka ne, Allah zai fi suwa ma haƙƙinka ya azabtar da shi, saboda ya ƙi ji, ya zama kurma. Kowa ya gaya masa, malamai sun gaya masa ya ƙiya, sarakuna sun gaya masa ya ƙiya, masu masana sun gaya mai ya ƙiya, masu tunani sun faɗa ya ƙiya, kowa ya faɗi, abokansa, kowa ya ƙiya. To wai yanzu ka yafe mai kada ya sha azabar lahira. In ka ce ka yafe, to shi kenan Allah ba zai azabtar da shi ba. Shi ne wannan dubara. To ya Allah ba ya mishi dubara. Allah ya ce wallahu min wara'ihim muhitun. Allah yana zagaye da komi. Kace me?
Ya ci banza ne.
Okay, ya so ya ci banza ko ya ci banza?
Lalle yanzu shi asalin masu mulki gaba ɗaya.
Okay, to ya ci kamar ya so ya ci banza.
Da gwamnonin da shugaban.
Ta yi banza ba ta samu ba, ba za ta samu ba, za a azabtar da shi ne. Saboda haka ya uwa, a tuba, tuba ta gaskiya ita ce mai sharaɗin da muka faɗa. Duk laifin da kake, ka fita ciki, ka yi nadama, sannan ka yi alkawari a rayuwarka ba za ka koma ba. Sannan abubuwa da suke tsakanin bayo, in mutuncin wani ka taɓa, to wannan ka ce ya yafe maka, ka taɓa kan kuskure, giyan mulki ce, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ku yi haƙuri. Mulki yana da giya, giyan mulki ce ya sha ta ɗauke shi ya abin da bai kamata ba. Babu damuwa, in ya yafe maka shi kenan, haƙƙinsa ne. In bai yafe ma, wannan tsakaninka da Ubangijinka, yana biɗarka ranar kiyama. To dama hadisi abin da ya ƙarasa da cewa in shi wannan shugaba, in kana lahu amalun saliha, in yana da wani aiki salih mai kyawu, ka gane, to sai a ɗibi aikinsa sai a ba talakawa, talakawan da ya ci amanarsu. In yana da aiki mai kyawu, sai a kwashe aikinsa mai kyawu sai a ba talakawan da ya ci amanarsa. To in bai da aiki mai kyawu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai a kwaso zunubin talakawa sai a ɗibiya masa. To bai da aiki kuma ga zunubi an ƙara mishi, ina batun samun rahama gare shi? Kaga babu batun samun rahama shi gare shi. Ta Allah ya kare mu. Saboda haka shugabanci bala'i ne, shugabanci musiba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi shugabanci walakanci ne, tasko ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya faɗi wannan a hadisin wa? Hadisin Abu Zar. Shi ma hadisi ne na Bukhari, hadisin Muslim ne, hadisin Muslim ne, hadisin Abu Zar. Hadisin Abu Zar, Abu Zar ya ce, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, ista'amilni, ya manzon Allah, bani aikin yi mana. Kowa yana da aiki, kowa yana da aiki, ya Rasulallah, ni ma aban aiki. A ruwayar Imamu Ahmad ya ce amirni ya Rasulallah, amirni, ya manzo Allah, ni ma a maida ni amiri mana, a maida ni sarki. Haka ya ce, ni ma a bani iko ya Rasulallah, ina son iko, ni ma a ban iko in yi iko ni ma. Ani sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Abuzar, subhanallah, ya ce ya Abuzar, innaka da'ifun wa innaha amana wa khizyun wa nadamatun yawm al-qiyamah. Yace ya Abu Zarr, kana da rauni kware da gaske, kana da rauni ya Abu Zarr, kana da rauni sosai. Shi kuma shugabanci amana ne, amana ne, kai kuma mai rauni kake, baka iyawa, baka iya harkar shugabanci. Wa khizyun, sannan kuma tasko ne, walakanci ne shi shugabanci, walakanci ne sosai.
In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai nadama sannan abin cizon hannu ne, abin cizon yatsa ne a ranar kiyama. Dole sai mutum ya ciza hannu, ina ma bai yi shugabanci ba. Yawma ya'addu zalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Ranar mutum zai ciza hannu ya ce, wai Allah, ina ma a ce ban shugabanci talakawa ba, ban yi shugabanci ba, saboda nadama ne. To shugabanci so ne ɗaya muke, amma ba abin ƙwarai ba ne. Nadama ne, walaƙanci ne a ranar kiyama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta saboda haka shugabanni masu barin gado su yi ƙoƙari su tuba ma Allah subhanahu wata'ala farko ta confess of all, su tuba ga Allah. Laifukan da suke tsakaninsu da Allah su tubar ma Allah, sannan su yi nadama akan ta'asar da suka tauka lokacin mulkinsu, sannan su yi ma Allah alƙawali a rayuwarsu ga abin da ya rage ba za su koma wata ta'asa ba. Sun tuba ya Allah, wannan ta'asar sun yi nadama, ba za su koma ba. Sannan raddul mazalimi ya biyo, shine na huɗu, in abin da yake tsakaninsu da bayo ne, shine sai su mayar da duk abin da suka yi na zalunci, duk dukiyar baitul mali da aka kwasa ta talakawa to a maisuwa, da wadda aka fissuwa a ma'anoni daban-daban mabambanta juna, amma don a ci, to duka a mayar da su, a dawo da su. Wannan shine tuba. To amma in taba irinin mutum kai, ka nemi yafiyarsa, in bugunsa kai, ka ce ya rama. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana kansa, ya ce duk wanda ne zalunta yau ya to ya rama. Annabi kenan, kai kuma ba kai kai kowa ba tukuna, bale a ce wai ka kai annabi. Shugabanci ne na duniya banza, wanda yake ana iya ba musulmi da kafiri, shi kuma annabcewa ina za a ba musulmi da kafiri? Ai sai wanda Allah ya yarda da shi. Su kaga bambanci kenan. In an ce shugabanci, wato annabci, wane shugabancin duniya, wane shugabanci na duniya? Ana magana annabci. Ai da annabci da manzanci ai sai wanda Allah ke so, sai zaɓin Allah, sai zaɓin Allah. Ko da kake jin shugabanci, ana cewa shugabanci zaɓi, eh, zaɓi gaskiya ne, amma lokaci ai danniya ce, danniya ce wani lokaci, ba zaɓin Allah ba ne. Just dai ana cewa zaɓin Allah saboda haka aka saba, amma danniya ce, danniya ce. Wani zai yi mamaki, to ya Allah zai bari a yi danniya? Eh, ba zalunci ba ne. Allah yana ba kana tawa da dukiyar ka wani an ya ƙwace ya tafiye shi ba, sai dai ka ce Allah ya sako, ka yi addu'a. To a irin wannan ne. To dan ya ƙwace dukiya ya tafi da shi, shi kenan tashi ce, halattacciya ce gare shi. To haka ko mulki ko ka ƙwace, ba wai ya zama halal gare ka ba. Ka dai ƙwace ta fannin da ake cewa almulku liman qahara, mulki yana hannun wanda ya rinjaya kawai, shine kawai. Amma wanda adda shi na ainihin shi adda shi, kai kuma kana ɗauke da zalunci ne, kana tafiya da zaluncin har shekarun su ƙare, a bisa zalunci kake rone kake tafiya. Mun gane ko? To a takaitacciyar lecture nan tamu, nasiha mu ga shugabanni masu fita shine su tuba ma Allah subhanahu wata'ala, su yi nadama akan aika-aika da ta'asar da aka aika a sanadiyar giyan mulki ko a sanadiyar shawarwarin 'yan baranda waɗanda ake haɗuwa da su a lokacin da mulki ya samu. Sun ba da shawarwari, an yi abubuwa ba masu kyawo ba. Sannan mutum a rayuwa abin da ya rage ba zai koma ba ya tuba ma Allah subhanahu wata'ala. Sannan kashi na huɗu shine a kada wani rudu kuma ya ɗauka yanzu. In sharɗi na huɗu shine a mayar da ababe na zalunci, a mayar duk zalunci a mayar. Wannan bai shafi albashinka ba, bai shafi haƙƙinka na aiki ba, wannan duk ba zalunci ba ne. A bisa doka aka baka abinka, amma abin da ake nufi zalunci kowa ya sani, kowa ya san zalunci. To da Allah mai da shi zuwa baitul mali ta hukuma domin talakawa su amfana da shi. Sannan muna kira ga masu karɓar mulki su kuma su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, Kada su bi hanyar da magabatansu suka bi, su kauce madanniya da zalunci da kama karya da keta da mugunta a mulkin da za su yi, su yi mulki na tsakani da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, al-muqsituna ala manabirin yawm al-qiyama min yaminir Rahman wa kiltal yadayhi yamin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk masu mulki masu adalci wanda suka sa tsoron Allah wajen mallakar talakawa, to waɗannan suna akan haske ranar kiyama, suna akan annuri a ranar kiyama, ranar da masu imani yas'a nuruhum min baini aidihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawm. To wannan rana ɗin su ma suna da annuri. Ashe kaga mulki in aka yi adalci akwai annuri, akwai lada, akwai samun aljanna. Mun gane? Amma mulki da duk aka yi zalunci, to shi kenan nasara sai ta gushe. Nasara idan aka rasa takawa, to shi kenan nasara sai ta koma ga al'aqawa. Wa ya fi ƙarfi? In tsoron Allah ya gushe a harkar mulki, to sai mulki ya koma ga masu ƙarfi. Shi kenan. Yanzu ba wai ya koma don taimako ne ko wani, a'a, taimako ya koma ga mai ƙarfi yanzu, wanda adda ƙarfi shi zai samu taimako, kamar halayyar da muke ciki. So da haka mu ji tsoron Allah, mu dukan mu da mu da su. Mu dukan mu Allah yana umarnin mu da mu ji tsoron Allah dukan mu. Saboda haka muna wa junan mu wasici da mu ji tsoron Allah dukan mu, masu mulki da masu bari da masu karɓa, dukan mu mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu yi wa kanmu adalci domin kawunan mu za mu. In ba mu yi ba, to ranar kiyama muna da hasara mai yawan yawan gaske. Allah ya kare mu. Wannan kuma shine ƙarshen wannan lecture tamu ta yau, sai dai in akwai tambaya.